Hukuncin fitsari a tsaye ya halasta, tare da cewa malamai sun kasu kashi uku a kai. Idan ka aminta daga tsiraici, sannan kuma ya zamana ka aminta daga dawowan fitsari gare ka, fitsarin ne ba a son ya same ka. In ya zamana in kai a tsugune, la'alla musamman in abola ne, zai iya dawo ma wannan najasa ɗin, to wannan ya halasta a lokacin ka yi fitsari a tsaye ɗin. Sahabbai da tabi'ai sun kaskashi uku a kai, kamar Sayyida Aisha da Ibn Mas'ud da mazahib na musamman mazhaba na Hanafiya da Shafi'iyya sun tafi akan hanin yin fitsari a tsaye ko kuma karhanci akan yin fitsari a tsaye din. Akwai kuma mazhaba da suka tafi akan halastin yin haka. Kamar akwai ɓangaren Ibn Abdullahi ko Umar bin Khattab a cikin ɗaya daga cikin maganganun shi, shi ma yana da ra'ayi na farko
Ka a yi a tsaye.
na hanin yin fitsarin a tsaye, yana da wannan ra'ayin. Sannan kuma sai wannan ra'ayin na yin fitsari a tsayin kai tsaye ya halasta. So a wannan akwai mazhaba ta Imam Ahmad a tattare da su. Sai ɓangaren Imam Malik, shi kuma yake cewa idan ba a samu daman yin fitsarin a tsuguna ba, so a nan ya halasta a ya tsaye. Amma in dai har an samu damar yin fitsarin a tsugune, to bai halasta kuma a yayi a tsaye ɗin. Hukuncin fitsari a tsaye ya halasta, tare da cewa malamai sun kasu kashi uku a kai. Dalilin haka hadithai ne guda biyar, guda uku sun inganta, guda biyu kuma ba su inganta ba. Wanda suka inganta, na farko arwaito shi daga Aisha radiyallahu anha, take cewa duk wanda ya baka labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fitsari a tsaye, to kar ka gaskata shi, ya kasance yana fitsari ne a tsugune. A ruwaya ta Ahmad, sai keɓance bayan katanga haka sai fitsari a tsaye. So kaga hadisi biyu ne kamar kuma sun ci karo da juna, amma kuma ba su ci karo da juna ba. Ita Sayyida Aisha ta ba da labarin abin da ya kasance yana yi ne a gida, kuma shi ne wanda ta sani. Amma shi kuma Huzaifa kaga amintacce ne, kuma yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to shi ya gani kuma ya yi. So akwai hadisi na uku da aka ruwaito daga Abdurrahman bin Hassana, shi kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fito gare mu, a hannunsa akwai wata salka yar karama kaman ta fata haka, sai kafata, sai fitsari a bayanta, ma'ana a zaune kenan. So kaga wannan ya nuna manzo Allah ya kasance fitsarin shi da yake yi yana yi a zaune. Malamai suka ce abu biyu ne a inda ya halasta kai fitsari a tsaye: idan ka aminta daga tsiraici, sannan kuma ya zamana ka aminta daga dawowan fitsari gare ka, fitsarin ne ba a son ya same ka. In ya zama in kai a tsugune, la'alla musamman in abola ne, zai iya dawo ma wannan najasa ɗin, to wannan ya halasta a lokacin ka yi fitsari a tsaye ɗin. To wannan shi ne a hadithi.
Malam,
Amma afwan, hadisi biyu da suka zo wanda ba su inganta ba shine akwai hadithin Umar da yake cewa ya kasance zai yi fitsari a tsaye, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar kai fitsari a tsaye, ya ce daga ranar da dai na fitsari a tsaye. To wannan hadisin Ibn Majah ne ya ruwaito shi, bai inganta ba. Eh,
kamar malam, wurin yin tsarki akwai bambanci ne tsakanin yin fitsari a tsaye, yanayi haka da za a yi tsarki na fitsari a tsaye da kuma yin shi a tsugune?
Babu bambanci. Yanda dai ya zo, in za ka yi fitsari za ka tsuguna. A ko in ka gama fitsari wurin tsarkin za ka tatse shi misali gaban naka kusan sau uku haka, sannan ka yi tsarki. Haka shi ma dai a tsayin shi ma babu wani bambanci.
Na'am. To malam, wane yanayi ne ya fi dacewa a musulmi ya yi fitsari?
Shi ne a zaune ya mafi lafiya.
A tsugune.
A tsugune, a tsugune kenan ya fi ƙara lafiya, kamar yadda su likitoci suka tabbatar da haka. Suka ce yanayin fitsari a tsaye, musamman idan a bayi ne, zai riƙa tallatsi a wuri, in dai ba ana yawan kuma tsaftace shi ba, to wannan tallatsan da yake yi zai haifar da bacteria da sauransu a guri.
To kaga gurin zai zamo akwai cututtuka kenan. Kenan abun da ya fi dacewa ka yi fitsari a zaune ɗin.
Akwai wata hanya haka da mutum zai bi wurin ganin bai ɓata tufafinsa ba idan yana fitsari a tsaye haka, wanda addinin Musulunci ya koyar?
Shi ne dama abin da ake so. Idan har inda za ka yi fitsarin a tsaye ba zai ɓata ka ba, to ya halasta. In ko zai ɓata ka, ko da a zaunen ne, shi kuma bai halasta ba a tsugunnan, an gane ko? Ko da a tsugunnan ne, in dai har zai ɓata kanka, to bai halasta ba. Ai gudun kar ya ɓatan kan ne aka ce a yi a tsaye ɗin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.